Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Haihuwar Guzuma, kashi na 5. Samira da Najuwa suka ƙule a ɗaki. Samira ta dubi Najuwa. Me kika fahimta game da yaya akan batun Anti Madina? Najuwa ta gyara zama. Na fara ɗora ɗan bar zargin duk yadda aka yi yana da wata masaniya a kanta, don da mamaki a ce bai taɓa saninta a baya ba, duba da yadda yake ta kawo aibunta. Samira ta yi murmushi. Kin ga zance na ya tabbata kenan, da na ce muku ya Mu'azzam ya san komai game da batun Ruhi. Yanzu kam na ji a raina zan iya yarda da hakan, amma ba kai tsaye ba, don har yanzu zuciyata na kore min wani zargi. Za ma ki yarda ne 100% ranar da ta tabbata haka ɗin ne. Ni dai na ci alwashin sai na taimakawa Anti Madina mun gano kowaye Ruhi ɗin nan. Najuwa ta yi mata kallon gargaɗi. Ki rage yawan cusa kanki cikin sha'anoni irin waɗannan. Sau da dama ba a fiye samun nasara ba, ni dai ba ruwana. Anti Madina abar tausayi ce, ko don maraicinta ma a taimaka mata a rayuwarta. Ba zai yiwu mu bari wani can ya zauna yana mata wasa da rayuwa ba, yana gigita mata lissafi. Banda ma jaruma ce ita, wallahi ba kowace mace bace za ta jure a dinga yi mata siddabaru irin wannan ba. Haba, a ce duk wani motsinki wani can yana gani, sai ka ce mai aiki da aljanu? Kar ki saurin yanke hukunci, a halin da Anti Madina take yanzu, ba ta yi kama da mai buƙatar taimako ba. Ba mu ji ƙarshen labarinta ba, ba mu san me ya faru a gaba ba. Rayuwarta ta yanzu ba ta nuna tana cikin wahala ba. Ki duba fa gidan da take zaune ita kaɗai. Nata ne ko ba nata ba ne ba wanda ya sani. To kin ga kenan ci gaba da tarairayar mu zai ba mu damar mu gano hakan. In ma tana tare da wata manufa ne a haka, ai za mu iya ganowa. Bayan kwanaki 3, ya kama Litinin, su Ummi na fita Samira ta fice zuwa gidan Anti Madina. Sai ta yi rashin sa'a Madina ta yi shirin fita kasuwa ne. A cewar ta kayan abincinta sun yi ƙasa, tana son zuwa ta sayo. Amma ta yi alkawarin za ta dawo akan lokaci ta ƙarasa musu labarinta. Kamar an matsi bakin Samira, ta jefo wa Madina wata tambayar da ta kusa gigita ita Madinar. Ba don dai ita Samirar lissafinta a wani bigire daban yake ba. Ya dace ta lura da yadda Madina ta rikice ta duburce, alamun rashin gaskiya suka bayyana ƙarara a tare da ita. Tambayar da Samira ta yi ita ce, Wai Anti Madina, wace sana'a kike yi kike samun kuɗin da kike siyan abinci? Iye? Ai, kina ji ko? Bari, ban gama baku labarin ba, za ku ji komai a ciki. Samira ta gyaɗa kai da ke nuna ta gamsu, ta ce shi kenan to sai kin dawo, muna can muna jiranki. A gaggauce Madina ta ɗauki jaka, ta yafa guntun mayafinta, ta ɗauki makullin kulle gida suka fice a tare. Duk yadda gidan yake da girma babu mai gadi. Ƙaramar ƙofa ce take amfani da ita, don haka tana fita ta sa makulli ta kulle sannan ta fice. Yanayin unguwar shiru, tamkar ba 'yan adam ne suke rayuwa a cikinta ba. Kasancewar rana ce ta aiki da kuma kasancewar unguwar sabuwa ce mai ɗauke da manyan gidajen masu kuɗi, ya sa kullum take cikin shiru. Wani sa'in sai dai haushin karnuka daga gidan da suke amfani da su. Unguwa ce mai cike da sirri, wadda za a iya aikata kisan kai a gida ba tare da maƙocin gidan ya san an yi ba. Zama ne ake yi irin na Turawa, daga gida sai ofis, yara kuma daga gida sai makaranta. Dalilin da yasa kenan yaran kowanne gida suke rayuwarsu iyaka su kawai. Ba zumunci ba alaƙar maƙwabtaka. Zuwan Madina unguwar da kuma yadda ta samu nasarar shiga jikinsu Samira ta hanyar nuna musu kirkinta yasa cikin lokaci kaɗan ta gama mamaye musu rayuwa. Ƙari akan hakan shine yadda ta kasance wada. Ba ƙaramin farin ciki suke kwasa ba idan suka saka ta a tsakiya, tana ba su labaran ban dariya. Har aka zo wannan gabar da suka nemi ta ba su labarin rayuwarta. Da farko ta ɗan ja musu rai kafin ta fara ba su labarin. Da zama ya yi zama kuma sai ta amince ta fara ba su labarinta. Wannan kenan. Mahaifinsu Alhassan gawurtaccen mai kuɗi ne, Alhaji Ma'aruf Alƙali. Yana daga cikin manyan masu kuɗi a kasuwar Kantin Kwari, waɗanda sunansu ke yawo a ciki da wajen kasuwar. Matansa na aure biyu, Hajiya Zulaihat ita ce matarsa ta lalle, sai Hajiya Badi'a ta biyun. Yana da yara aƙalla 12. Alhassan shine babba da ya fito daga ɗakin Hajiya Zulaihat. Akwai mai bi masa, Ishak, sai Sani, Hafsa, Umar, Fatima, sannan Auta Asma'u. A ɗakin Hajiya Badi'a kuma Nabila ce babba, sai Mariya, sai Abubakar, Usman, Zainab da ƙaramin ɗanta Ali. A yadda na samu labari, Hajiya Zulaihat irin mafaɗatan matan nan ne masu baƙar zuciya, tana da zafi sosai kuma tana da kafiya. Baya ga haka kuma, tana daga cikin irin mutanen nan masu son komai su za su zaɓa wa kansu da 'ya'yansu. Hakan yasa take da matuƙar ji da girman mulki. Ita kanta Hajiya Badi'a haƙurin zama take yi da ita. Wata ƙaddara da ta faru ga Alhassan ita ce, bai taɓa jin yana son wata 'ya mace ba tun da Allah ya halicce shi. Da farko ba su ɗauki hakan a wani babban abin da zai iya sha musu kai ba. Sun yi zaton kawai bai samu wadda ta dace da ra'ayinsa ba ne. Sai dai da suka ga yana shirin dosar shekaru 40 ba tare da ko maganar ya samu budurwa ba, ya sa hankalinsu ya tashi, suka fara tunanin akwai wata ɓoyayyiyar matsala wadda ta kai har sai da aka je ƙasar waje da tunanin ko yana da wata tawaya ce da ta yi masa shamaki da son yin aure a rayuwarsa. Duk iya ƙure bincike kuma ba a samu komai ba, face tabbacin komai daidai yake. Kawai dai har yanzu bai ga wadda ta dace da shi ɗin ba ne, kamar yadda suka hasaso tun da farko. ‘Yan mata kala-kala na dangi da na bare an kawo masa ya zaɓa, amma ya yi watsi da su. Ƙarshe har barazana ya cewar in har ba a saurara masa da batun ‘yan mata ba, to zai tattara komatsansa ya bar gidan. Dole suka haƙura suka zuba masa idanu da bin shi da addu'a. Sai dai ko kaɗan mamansu ba ta jin daɗin lamarin. Abin yana yi mata ciwo ƙwarai da gaske. Kullum mafarkinta a ce yau ga Alhassan ya kawo wata mace da sunan zai aura. Allah cikin ikonsa lokaci ɗaya ya ƙaddari auta Asma'u da kamuwa da lalurar typhoid wadda ta saka ta kusan haukacewa saboda yawan sambatu da harbe-harbe. Cikin gaggawa suka taitayo ta suka yi wa asibitin Dutse da ita. Dama na faɗa muku asibiti ne babba wanda da wahala ku ga talaka ya kwanta cikinsa, sai dai in a ƙarƙashin kulawar wata foundation ɗin. Asibiti ne na masu yatsu da tsini, ko dai manyan 'yan siyasa ko kuma manyan masu kuɗi. Kamar yadda na faɗa a baya, ina daga cikin masu kulawa da Asma'u bayan yi mata aiki. Kullum da safe nakan shigo na duba yanayin jikinta da abin da take buƙata. Idan diresin zan yi mata in yi, in kuma magani take buƙata in saka a bata. Ko ban faɗa ba, na san za ku iya ayyanawa a ranku cewa dole 'yan uwan Asma'u za su yi mamakin gani na wada kuma nurse har nake kulawa da 'yar uwarsu. To tabbas haka ne, suna shan mamaki matuƙa, yadda har wasu ba sa iya barin abin iya cikinsu, sai sun ɗora shi a harshe, baki ya furta. Lokacin ban san Alhassan ba, na dai lura da duk shiga da fita ta cikin ɗakin idanunsa na kaina muddin ya zo asibitin. Da farko shi ma cikin sahun masu raina ƙudurar Allah ta gani na a wada na saka shi. Sai daga baya na fara fahimtar shi fa kallon da yake min ya saba da irin wanda kowa ke min. Ran nan ba sai gashi ya biyo ni a baya ba, yana kiran sunana. "Nurse! Nurse! Minti ɗaya don Allah." Da sauri na ja burki na tsaya cike da mamaki. Na waiwaya na ɗago kai muka yi ido biyu. Murmushi ya sakar min, idanunsa ɗauke da wani irin saƙo da ni ban iya fassara shi a lokacin ba. Da ƙyar na warci ‘yan ƙwayoyin kalmomi a harɗaɗɗen bakina, na ce da shi, "Lafiya? Ko wani abin ya faru da ita ne?" Girgiza kai ya yi. "No, ba haka ba ne. Magana ce nake so na yi da ke." Cikin mamakin da bai bar kan fuskata ba, na ce, "Magana akan me?" "Ina ganin in babu damuwa ko in same ki a ofis." Na girgiza kai. "Ofis kuma? Me yasa sai a ofis?" "Saboda yadda maganar take da girma, wataƙila za ki fi bani isasshen lokaci a can ɗin." Cikin sallamawa na ce, "To ba matsala, ka same ni a ofis ɗin nan da mintuna 15. Kafin nan na gama da patients." Da alamun gamsuwa ya gyaɗa kai, bai ɗauke idanun shi daga kallona ba, ya ci gaba da aiko min da saƙon da na kasa fahimta. Mintuna 15 na cika sai gashi yana ƙwanƙwasa ƙofa. Na ji matuƙar daɗi da ya kasance ni kaɗai ce a ofishin namu na nurses a lokacin, sauran duk sun fita. Na bashi umarnin ya shigo. Bayan ya shigo na nuna masa gurin zama, kujerar da ke fuskantar tawa. "Ina sauraron ka." Kamar ba zai yi magana ba, wataƙila kuma abin da yake son faɗa ɗin ne ya yi masa nauyi a harshe. Hakan ya sa sai da aka kwashi wasu ‘yan ɗaiɗaikun daƙiƙoƙi kafin ya buɗe baki kai tsaye ya ce, "Nurse Madina, ina son ki, ina ƙaunar ki, har ga Allah kuma zuciyata ta gamsu da ke, ta zaɓe ki a matsayin wadda take son ƙulla alaƙar auratayya a tsakani." A lokacin rasa mene ke zarya a tsakanin zuciya da ƙwaƙwalwata na yi, nishaɗi ne, mamaki ne, farin ciki ne, fargaba ce, faɗuwar gaba ne, kai komai ma na ji shi a lokacin. Madina ta yi shiru tana lumshe idanu, fuskar ta cike da nishaɗi. Su kansu su Samira fuskokinsu cike suke da annuri. Nadiya ta ce, "Kai gaskiya Anti Madina labarinki akwai daɗi, kamar a shirin fim." Madina na ci gaba da murmushi, ta ce, "Ni kaina duk lokacin da na tuna wannan rana ba ƙaramin sururi zuciyata ke tsintar kanta a ciki ba." "To daga nan sai aka yi yaya, Anti Madina?" Cikin zaƙuwa Samira ta tambaya. Madina ta lumshe ido ta ɗora. Ina ta ƙoƙarin har haɗo kalaman da zan furta amma hakan ya faskara. Dalilin ban taɓa tsintar kaina a irin wannan yanayi ba.
Ganin na jima cikin shiru ya sa shi matsowa cikin damuwa. Ya ce, "Kar ki ce ba za ki karɓi tayina ba, don girman Allah. Ba yanzu na fara son ki ba. Tun ranar farko da na ɗora idanuna a kanki na samu sauyi a dukkan gaɓɓaina da zuciyata. Na kasa sarrafa kaina balle in fuskanci abin da ya kawo sauyin lokaci ɗaya cikin rayuwata ba. Kasancewa ta baƙo a wannan fage. Ki bani dama Madina, don in tabbatar miki da gaske nake son ki." A wannan gaɓar na samu abin tofawa. Cewa na yi da shi zan so ka bani ɗan lokaci in yi shawara da zuciyata. Yadda ya maraice tamkar marayan da ya rasa abin kaiwa baka tsawon wuni ɗaya cur, ya sa na zuba masa ido. Na karanci rashin jin daɗi a fuskarsa sosai, sai dai dole wannan ne matakin da ya kamata in ɗauka. Dole ina da buƙatar neman shawara, ko don in san ta yadda zan ɓullo wa lamarin. Na ƙara maimaita masa cewa ya bani lokaci. Ya ce, "Zuwa kamar yaushe?" Nan da wani ɗan lokaci. Ya ɗan yi jim, kana ya ce, "Yaushe za a sallami Asma'u?" Na yi saurin janyo fayil ɗinta na duba, jim kaɗan na ɗago kaina. Abin mamaki idanunsa kyar a kaina, ɗagowar ta wacce ta sa shi yin firgit yana murje idanu. Da yiwuwar next week a sallame ta don jikinta ya yi kyau sosai. Zan so a ce kafin lokacin na ji ta bakinki. Na yi shiru na kasa magana. Baki ce komai ba. Muka ƙara haɗa idanu, na ji gabana ya faɗi. Na fara shawarar gwara in gaggauta sallamar bawan Allah nan, ko na samu nutsuwata ta daidaita. Za ka ji kafin lokacin. Yanzu in tafi da kyakkyawan zato kenan? Da alamun gundura a bakina na ce, "Eh." Na lura da yadda ya yi saurin kallona, amma bai ce komai ba, ya yunƙura ya miƙe. Na yi ƙasa da kaina don ba na so idanuwanmu su dinga gauraya da juna. "Zan tafi," ya ce da ni. "Allah ya tsare." Na ba shi amsa ƙasa-ƙasa. Sorry, na manta ban faɗa miki sunana ba. Da sauri na tare shi na ce, "Alhassan." Ya zaro ido cikin mamaki. "Ya aka kika sani?" Na ji ana faɗa ne, na amsa a gajiye. Sai kuma na yi saurin duba agogon da ke ɗaure a hannuna, ina son fita in duba patients. Bai kuma yin magana ba, wataƙila ko ya fahimci so nake ya fita. Ya juya ya fice cikin wani irin yanayi da ba zan iya fassara shi ba. Bayan fitarsa na koma na zauna ina mayar da numfashi kamar wadda ta ci tseren gudu. Abubuwa da yawa suka dinga yi min yawo a ƙwaƙwalwa. Wunin ranar kasa taɓuka komai na yi har sai da abokan aikina suka fahimta, suka dinga tambaya ta lafiya, ina ce musu ba komai. Zainab ‘yar ɗakin Hajiya Badi'a ita ce mace ɗaya ƙwal a cikin family ɗin su Alhassan da jininmu ya haɗu a zuwan da take yi asibitin. Ita ta zame min idanu da kunnuwan ji da gani a gidan nasu bayan ƙwan soyayyarmu ya fashe a cikin gidan da dambarwa ta biyo bayan hakan. Ita ta sanar da ni abin da ya faru a ranar da Alhassan ya koma gida, ya samu hajiyarsu a ɗaki fuskarsa ɗauke da maɗaukakin murmushi. "Hajiya, Hajiya, yau dai ki tanadi abin sadaka, domin Allah ya amsa addu'arki, na samu matar da zan aura." Wata irin zabura ta yi, ta miƙe har ta jefar da wayarta da ke hannunta bata sani ba. "Alhamdulillah, Allah na gode maka, ashe idanuna za su shaida wannan ranar?" Sai ga hawaye shar suna sarabtuwa a sararin fuskarta. Guri ya nema ya zauna, saboda yadda zumuɗi ya sa ƙafafunsa suka gagara ɗaukar nauyin gangar jikinsa. "Wace ce wannan mai tsananin rabo haka? Faɗa min sunan surukar tawa in ji." Ya yi shiru bai tanka ba, sai murmushin da yake ta zabgawa. Sai da hajiyar tasu ta ƙara tambayar wace ce sannan ya ce, "Nurse Madina." Hajiya ta yi tsaye cikin lulawa a duniyar tunani, tana son tunano inda ta taɓa jin wannan suna. Ni ko a ina nake jin wannan suna Nurse Madina? Karab a kunnen Umar da ya shigo ɗakin a lokacin, shi ya share wa hajiyar tantamar tata, ya amsa kai tsaye. Nurse Madina ita ce wadda ta yi jinyar Asma'u a asibiti, wadda take yi mata dressing. Wata irin zabura hajiyar ta yi cikin kiɗima da gigitar jin wannan furci. "Kana nufin wannan wadar wai?" Ita fa, ita ce dai Nurse Madina. Da sauri hajiya ta juya zuwa ga Alhassan, idanunta har sun ne zuwa jan launi. "Da gaske ne ita ɗin ce?" Da karsashi a tare da shi sosai, ya ce, "Ita ɗin ce hajiya." "Ya salam, inna lillahi." Ta dafe kai. "Gaskiya ban ji daɗin wannan maganar ba sam, kuma tun magana ba ta yi nisa ba ka gaggauta janyewa, don ba zan amince maka ka tsallake tsala-tsalan 'yan mata a gida da waje ba, ka tafi wajen wata wada. Haba, wace irin ƙaddara ce wannan?" Nan da nan shi ma yanayin fuskar shi ya sauya. "Me yasa zaki ce haka hajiya?" "Me yasa zan ce haka ma kake tambaya? Kai yanzu ba abin kunya ba ne a gare mu a ce ka tsallake duk 'yan dangi da aka yi ta jero maka su kana watsarwa, yanzu kuma a ji labarin waiwa da ka samu matsayin mata? Ina kake so in saka kaina da wannan abin kunya?" "Abin kunya?" Ya hanzarin katse ta da tambaya. "Haba hajiya, ni ina ganin babu abin kunyar da ya wuce a ce rashin mata ya kai ni ga tafka alfasha.
Me yasa ba za ki gode wa Allah ba da ya tsare ni yadda ban taɓa kusantar ƙetare iyaka ba? Yanzu ga mace ya hukunta, na ganta na ji a raina na gamsu zan iya aurenta. Me yasa kike son kawo cikas, Hajiya? Don Allah ki janye kalamanki, ki yi mana fatan alkhairi, ki taya ni addu'a. Daga haka ya tashi ya fice daga ɗakin ranshi a jagule, ya bar Hajiya da Umar suna saƙa da warwara a zukatansu. Zainab ta tabbatar min da cewa Alhassan yana da ɗabi'a ta kafiya da kafewa akan dukkan abin da ya zaɓar wa kansa. Dalili kenan da yasa aka fara turka-turka kan maganar tun daga ranar. Tun suna yi a ɗaki tsakaninsu, har dai maganar ta fasu ta fito cikin gida, kowa ya san me ake ciki. Zainab ta ce min, mun shiga ruɗani mu kanmu da jin wannan magana. Abin mamaki, kowa sai ya fara nuna goyon bayansa ga hajiyarsu, ciki kuwa har da mahaifinmu. Shi ma ya ce sam bai yarda da wannan zaɓi ba, ya yi alkawarin zai yi masa komai, zai sama masa dukkan jin daɗi na rayuwa, muddin zai janye daga batun cewa yana son ki zai aure ki. Ashe wasa farin girki ne, domin kuwa yaya Alhassan zuciyar shi kacokan ya bayar da ita zuwa gare ki, idanunsa sun yi makantar da ba sa ganin komai sai ke Madina, haka nan kunnuwansa sun daina jin sautin komai sai naki Madina. Lokacin da take bani wannan labari, ni kaina idanuwa na rufewa suka yi, kunnuwa na suka daina ji, ba wai don tsananin son Alhassan ya yi min makamanciyar illar da ya yi masa ba a kaina. A'a, kawai dai tashin hankali da fargabar halin da rayuwata za ta faɗa a nan gaba nake tunani. To wai Anti Madina, ke dama har kin amince da soyayyarsa ne har haka ta faru? Ko dai tsabagen zumuɗi ne ya sa shi yin gaban kanshi tun kafin ki ce kin amince? Najuwa ta katse Madina da tambaya. Madina ta kai dubanta ga Najuwar. Shafa'a ne na tafi kai tsaye ba tare da na faɗa muku abin da ya biyo bayan neman soyayyata da Alhassan ya yi ba. Bari mu ɗan koma baya kaɗan. Ban yi gaggawar amsawa Alhassan ta yin soyayyarsa ba, face sai da na yi shawara da Anti Doctor. Na same ta na faɗa mata yadda muka yi da shi. Murmushi ta yi mabayyaniya tare da gyara zama akan kujerar falo. Madina, jikina ya daɗe yana bani cewa sakamakon duk wani matsi da ƙalubale da kika fuskanta a rayuwa zai zama gwaggwaɓan tukuici ne da zai sauya miki rayuwa. Na daɗe ina miki addu'ar samun miji na tserewa sa'a. To gashi Allah ya kawo miki shi cikin lokacin da ya dace. Kunya na ji sosai a lokacin, don har sai da na sa hannu na rufe fuskata. Dariya anti ta yi. Au, wai kunya kuma? Na ƙara yin ƙasa da kaina. Madina, ɗago ki fuskance ni. Na ɗago da ƙyar ina sussune fuska. Na ƙi yarda mu haɗa idanu, da gaske kunyarta nake ji. Kina ji na ko Madina? A iya zuwan da Alhassan ya yi asibiti, da yanayin yadda suka mu'amalance mu, na fahimci lallai ba ƙananan mutane ba ne su. Idan Allah ya ƙaddara kika zama ɗaya daga cikin ahalin wannan zuri'a, na tabbata kin gama samun cikar buri da farin cikinki a fannin aure. Ko ba a faɗa ba, duk wanda ya ga Alhassan take zai ba wa ransa lallai wannan mutum ne, mutum aƙili, kamili mai siffar mutane na gari. Idan kuwa aka ji furucinsa, za a yi hasashen matashi ne shi, amma mai azancin manya. Maganganunsa cike suke da hikima da azanci. Na tabbata in har kika same shi, kin gama dacen masoyi. Don haka ni a shawarce ina baki shawarar ki karɓi tayinsa, ki kuma yi addu'a Allah ya sa ya zama alkhairi cikin rayuwarki. Sannan ki roƙi Allah ya kaɗe duk wata fitina da ka iya tasowa cikin sha'anin auren. Tabbas na yadda Allah shi ke haɗa jini a tsakanin bayinsa tare da kyautatuwar alaƙa. Yadda Anti Doctor ta ɗauke ni ba dangin iya ba na baba, ba ta san ni ba, ban san ta ba. Kawai tausayawa rayuwata da ta yi ne, ya sa ta ja ni a jiki ta mayar da ni tamkar ‘yarta, shi ya sa har abada ba zan taɓa manta karamcinta gare ni ba. Ina kuma roƙon Allah ya ƙara haɗa rayuwarmu a nan gaba. Mu koma batun Alhassan. Ban yi gaggawar nuna masa na amince ba, sai da na ja masa aji sosai, na gara shi yadda ya kamata, don har Asma'u ta samu sauƙi aka sallame ta suka bar asibitin, bai daina zariya kullum ba. Cikin lokaci ƙanƙani ya susuce ya birkice, yadda har a gida aka gaza gano matsalar. Babu wanda ya taɓa kawowa cewa soyayya mai zafi ce ta sarƙe masa rayuwa lokaci ɗaya. Duk fa wannan abu yana daga cikin tsarin Anti Doctor, ita ta shirya min yadda zan tafi da al'amarin. A cewarta akwai buƙatar in jarraba shi sosai don in tabbatar da irin soyayyar da yake min da kuma gaskiyancinta. To daga ƙarshe dai na amince na ba shi damar mu ƙulla soyayya. A ranar ne kuma ya je sanarwa hajjiyarsu, daga sannan ne kuma hargitsin ya fara. Madina ta yi zumbur ta miƙe tana karkaɗe jiki. Lokaci ya ƙure sosai, ku duba agogo ku gani. Ba agogon suka duba ba, ita suka barza wa namujiyarsu cikin rashin jin daɗin katse labarin. Gashi an zo wata gaba ta musamman da bata dace a yanke labarin ba, to amma ya suka iya? Dole su haƙura zuwa gobe don da gaske lokaci ya ƙure. Samira ta miƙe tana duban Madina fuskarta da murmushi.
Yau ma dai Ruhi bai aiko saƙo ba. Madina ta yi dariya. Ai na ɗauki matakin dakatar da shi ne. Da sauri kusan a tare kuma suka haɗa bakin cewa, ta yaya kuma? To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.